To sai ku taso mu je shan ruwan Zamzam, a taho a biyo ni, Zamzam za mu je mu sha. Wata rena kada a hau gwamnati, a tsaya nan, yawwa. To duk nan famfo ne, ko ka kai ma ka kama famfo ko ka sha ruwan Zamzam ɗinka. Ga kofuna nan, malakun ban kofuna nan. Ba su. Ya ba zai sha Zamzam ba. Ga wani mai ihrami nan, ba shi kofi. Yawwa, yanzu muna gurin shan Zamzam, mun ɗebo ruwa, ga shi na famfo ne a gurin. Yawwa, an kunno mani. To za ki sha Zamzam, manzo Allah ya ce az-zamzamu lima shuriba. Ku faɗa mu ji, az-zamzamu lima shuriba. Kowa ya ce az-zamzamu lima shuriba. Az-zamzamu lima shuriba. Az-zamzamu lima shuriba. Abin da wani hadisi yake nufi, manzo Allah ce duk niyyar da kai idan ka sha ruwan Zamzam da niyyar wata niyya, to wannan niyya ita Allah zai tabbatar ma. Wanda ba shi da karatu baya ƙoƙari, yana so ya samu ilimi, to sai ya samu ruwan Zamzam sai ya ce Allah, na sha ruwan Zamzam, ina roƙonka Allah ka bani ilimi. To in ka sha Allah zai baka ilimi. Wanda ba shi da lafiya ko yana fama da wani ciwo a jikinsa, idan ya sha Zamzam ya ce Allah, zan sha ruwan Zamzam ina roƙonka bani lafiya, to Allah zai ba shi lafiya. Wanda fata jikinsa ba ta da kyau, yana so jikinsa ya kyau, fata ta gyaru, ta yi lafiya, ya haske, ba sai yana shafe-shafen nan ba, shi ma sai ya sha ya ce Allah, na sha wannan Zamzam, ina roƙonka ka gyara fata jikina ta yi kyau, siffata da halittata ta yi kyau, sai a shafe jiki. Haka ake shan Zamzam. Mai son ma kuɗi, akwai mai son kuɗi? To in za ka sha Zamzam ka ce Allah, ina roƙonka arziki na halali, Allah albarkace zan ka bani. Manzo Allah ce Allah zai baka. Saboda haka ni dai zan sha shi da ilimi da kuma lafiyar jikina, da kuma ina so Allah ya sa mai da ni mai kyau, mai kyau, amma kyanka ba zai zama fitina ga sauran mutane ba. Sannan kuma ina roƙon Allah ta'ala ya bani fahimta mai kyau, gangane ilimi na boko da na addini duka, da zama ilimi, ilimi na addini, ilimi na ainihin wato ko na zamani duka Allah ya hore mini shi. Sannan kuma ina so in sha Zamzam ɗin nan, ina roƙon Allah ya cire min munafurci a zuciyata, da kafirci, da fasikanci, da lalacewa, da zunubai manya-manya, Allah ya raba mu da su. To zan sha Zamzam, kowa ya kalla. Bismillah. Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Bismillah. To kuma sai mu ɗiba, mu zuba a jikin mu, shashafe jiki. Kai ma, kai ma, yawwa, kowa ya zuba mai. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. To muna gama wannan, mun gama dawafin ya cika, mun yi sallah, mun idar, mun sha Zamzam. Yanzu abin da ya rage mana sai sa'ayi. Saura ne? Sa'ayi baina Safa. To a biyo ni. Allahu akbar, Allahu akbar. An gane ko? Abin da yasa aka yi shi, ita Nana Hajara matar Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo su Maka, ba kowa, ba gida, ba ruwa, har wata rijiyar Zamzam ɗin babu ita. To sai ruwa ya ƙare wanda ya masu na sha. Sai ɗanta Annabi Isma'il yana jin kishirwa, babu ruwa, sai yana ta kuka, yana ta kuka, ya rasa ruwan da zai sha. To sai ya shiga cikin damuwa, ita kuma sai hankalinta ya tashi, ɗanta yana ta kuka, babu ruwa, yana jin kishirwa, kada ɗanta ya mutu. Sai ta tashi, sai ta ruga, sai ta je ta hau kan dutsen Safa, gashi a nan da za mu hau yanzu. Da ta hau dutsen Safa sai ta lalleka gabas da yamma, ko za ta gano ɗan farauta a daji, ko kuma fatake, ko buzaye masu tafiya mai nisa, ko Larabawa kasuwa.
In ka maka na ciriya za ta hannunka za ka riƙe sa a cikin speaker.
Sai ba ta samu ba.
Da wannan hannun za ka haɗa ka riƙe a can da ka ɗau speaker
Ɗaya dutsen shine Marwa, shi ma ta je ta lalleka, ta sai da ta yi har sau bakwai. Shi kuma ɗanta yana ajiye a nan, yana ta kuka kawai, yana ta zaɓa sosai, yana ta haka da ƙafarsa. Annabi Ibrahim, Annabi Ismail yana ƙarami, sai Allah ya turo mata mala'ika Jibril. Kawai bata ga zuwansa ba, kawai sai ta gan shi a kusa da ɗanta. Sai ta sako daga dutse, ta ɗauke ɗanta, ta ɗauka ɗauke mata ɗa zai. Bata ga motsinsa, bata ga daga inda ya zo ba, ashe mala'ika ne ba mutum ba. Sai ce, ke ki kwantar da hankalinki.
Allah zai taimake ki, Allah zai taimaki ɗanki, Allah zai raya ƙasar nan, Allah zai muku albarka, Allah ba zai tozartar da ku ba. Inda Annabi Isma'il ya tuttuka da kafarsa haka, sai mala'ika sai ya sa fuka-fukinsa sai da ki gurin, yana da kan gurin shine sai rijiyar Zamzam ta fito. An gane ko?
Ni na kashe uku.
To shi kenan, ruwan Zamzam ɗin nan yana fitowa daga ƙasa, sai to yana bulbulowa bulbul, yana ta tafiya, yana gangarawa zai tafi. Sai ta ga ruwa, sai ta goya ɗanta ta ɗaure, sai ta rugo a guje, sai ta zo gindin wajen rijiyar Zamzam ɗin, sai take tare ruwa, tana ce masa zam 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 zam, wai ya tsaya a gurin ya daina gangarewa yana tafiya. Kowa ya ce zam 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 zam. Sai Allah ya tsaye da ruwa. Shine manzo Allah hadisi yake cewa rahimallahu ummu Hajar, ummu Isma'il, Allah ya ji kan uwa Annabi Isma'il, ita ce zai tana Hajara. Yace ba dan ta tare tana cewa zanzan ɗin nan ba ko to da ya.